Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kisu. Ke? Za ki zo gida. Asibitin nan shi kaɗai nake da shi. Shine jari na.
Menene dalilin na ƙin mace?
Yanzu ke kin yadda zaki iya rabuwa da ni?
Ai na ɗauka idan na zo zaka zare min ido ka ce baka yarda ba.
Can bai kamata a ɗaga masa kafa.
Wasu irin magana kake mun a cikin ofis ina ne?
Zan zauna da ke, amma ba ni da wata alaƙa da ita. Kada ki sake ki danganta sunanta da ni. Kada ki sake ki kira ta da sunana. Ke ce uwarta, ke ce ubanta.
His wife keeps out of his way, suggesting that the relationship is industrious. His attitude becomes a nightmare, and his long-time behavior has become increasingly bizarre. 'Ya Mace.
Ni ne fa Nazifinki wanda kika fi so duk duniya.
Ni yanzu na fi son 'yata fiye da kai wallahi.
Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye mu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Air Agadas Global Investment will brought you the blockbuster movie of this year. 'Ya Mace.
Yau ina son in sani Nazifi ne yake wannan magana ko kuma inuwarsa ce ko kuma mafarki nake yi.
Wannan ita ce gaskiyar kalar Nazifi. Dama can a bayan inuwan na ɓuya.
'Ya Mace.
Ni in haihu mace? Ƙarya ne wallahi.
So nake in ji me kake gudu kake tsoron haihuwar 'ya mace.
Na san dai rashin imaninka ba za ka taɓa cewa za ka kashe ta ba.
What? Kashe wannan da kike gani ba komai ba ne, in kin banne yanzu wallahi zan.
'Ya Mace. He will never change his attitude. He will never change his behavior. But the lifetime has changed. 'Ya Mace.
Ba ƙaramin aiki na ba ne duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye.
Wajibi ne mu tura ka kotu.
Wanda suna karɗawa 'yarka?
Ni ba zan raɗa wannan yarinyar suna ba.
Yes.
'Ya Mace. Executive Producer Masuda Ibrahim. Story and screenplay Awal D Yakasai. Producer Abdulaziz Esmol and directed by Awal D Yakasai. 'Ya Mace. The saga will continue, but the consequences will now be stopped at the Sheffield. 'Ya Mace.
Ban tambaye ki ba cewa danginku maza kuke haifa ko mata? Kika ce min maza kuke haifa?
Mu batta ta neman mafitanta da kanta da kanta.
Nazifi ka cuce mu, ba za mu taɓa yafe maka ba. Nazifi Siyama ta mutu.
'Ya Mace.
Mana a'a, mai gidan nan dan Allah wallahi. Allah ka da shi. Yanzu ki ce akwai kwanan jin daɗi. Ke bar kawai yanzu kin san me za a yi, ba muna da abinci ba. Akwai abinci da yake haɗa abin da ya dace a kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya. A'a, sai an farko mishi ai. Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai lami a gaba.
Kai to. Kai, wannan ya faɗa miki in ji kyakkyawan labari. Ba ki san ni ba. A'a. Ke je ki kama abinci.
Shigo mu je. Bismillah, ga kujera.
To. Lai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alat. Ka gani? Ka ga ai ba daga ni ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne Jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar ƙoƙarin ba da haƙƙi shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai baka sani ba.
Ina ji.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yanda na yi. Ka ji?
A ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu. Za ka iya ka zo mu je ɗakin.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake?
Sosai.
Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
Shi kenan.
Mu je? Zo mu je.
Kin ga Lami, ki ban magana nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abun yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta. Shikenan to.
Sakatariya.
Na'am, ranka ya daɗe.
Gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wayar shi a kashe. Shi zaki ga na ta jiran sa har yanzu.
Wani layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe aka shi yake. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Na alaikum assalam. Na gajiya. A lafiya na kalau. Dama abokinka ne zo? Yana ta jiranka ya kira ka layinka a kashe. Shine na ce bari na kira mashi kai. Ba komai, lafiya na kalau. Love you too. To shi kenan. Sai ka zo. Okay. Okay, bye bye.
Sakatariya?
Na'am.
Kina nufin Alhaji Hamisu yana da wani layi bayan MTN line ɗinsa?
Gashi na kira shi, kakka damu. Yana zuwa yanzu nan.
Amma ni business partner ɗinsa ban da wani layinsa sai ke?
Ai ni ta musamman ce.
Gaskiya ruwa baya tsami banza Zaliha. Tunda kuka yi aure da Hamisu, baki taɓa gaya min irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu ma ba zan yarda da ke ba, har sai na ji ta bakinsa.
Wallahi na rantse da Allah Umma ba abin da na yi masa. Kwata-kwata bai cin abincin gidan nan, bai kula ni, ya ɗauke min wuta.
Amma dai wannan abin akwai ban mamaki. Ko shi ne ya dawo?
Ina ga shi ne ya dawo.
To, bari ya shigo in ji abin da zai ce mu. Amma idan har ke ce baki da gaskiya, kin san ba zan raga miki ba ko?
Eh, na yarda.
Ni na ga shigo har yanzu bai shigo. Ko zuwa za mu same shi a wajen. Tashi je. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Yawa mama ce.
Sannu da zuwa.
Yawa. Na wuni.
Lafiya lau Hamisu. Ina gajiya.
Ina lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Hamisu, ɗan zauna ina son za mu tattauna wata magana da kai.
To.
Hamisu, Zaliha ta yi min waya tana ta kuka. Na zo gidan kuma kukan bai ƙare ba. Tana gaya min wa'insu abubuwan da ni ban san da su ba. Shi yasa na ce sai ka zo na ji daga bakinka. Menene gaskiya al'amarin?
Wani abu ne ya faru? Ai ni ban san wani me ya faru? Me aka yi?
Kana nufin Hamisu ka ce baka san komai ba kwata-kwata?
Wallahi ni ban san wani abu da ya faru ba. Ba abin da na san. A'a.
To kin ji?
Zaliha? Haba, haba Zaliha. Kadai dan abin da ya faru tsakanina da ke shine kika mai da shi wata magana. Haba. Wannan ai bai kai ki je magana har kina sanar da mama. In dai kan wannan abin ne ki ba ta haƙuri. Ni a guri na ya riga ya shige, ba komai.
Ba komai Hamisu. To ke kin ji? Saboda haka in wani abu ya zo ya faru tsakanin ke da mijinki, to ku rinka haɗuwa kuna sulhunta junanku ba tare da wani ya ji ba. Kin ganni nan? Tun da nake da mahaifinki ban taɓa yin yaji ba. Ba mu taɓa samun saɓani da shi ko na kai ƙararsa ko na ɗauki gyale na fita wai da sunan yaji ba. Ban taɓa yi ba.
Amma mama.
Babu wani sauran zance. Komai ya wuce, sai ku ci gaba da yin haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah sa mu yi halin iyayenmu.
Amin. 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 To, ni zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi Hamisu.
Ai, ga wannan kya. A hau mota.
A'a, haba ba kuɗinka wallahi.
A haba umma, karɓi mana.
A Allah ku ba kuɗinka, na gode.
Dan Allah ki karɓa.
A'a, haba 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 haba.
To, haka to a gaida gida, a gaida su baban.
Allah saka da alkhairi. To gida ya To za su ji.
Masha Allah.
Yanzu dan Allah kai Hamisu daman babu komai ka hau fushi da ni?
Kai da Allah dakata. Kai ki ɗaga min hankali. Kai ki ɗaga min hankali.
Wai me ke damun Hamisu ne? A gaban mama ya nuna ba komai. Yanzu kuma yana nuna cewa akwai matsala. Hamisu, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ka yaudari mahaifiyata da irin wa'innan abubuwan ba. Idan ka gaji da ni ne ka gaya min, na gaji da wannan cin kashin da kake min.
Ke, tashi ki ba wajen nan.
Na gaji da irin wannan gashin kumar da kake min a cikin gidan nan. Na gaji.
Gashin kuma yanzu ma kika fara yau kanki. Kuma idan da kin bi abin a hankali, saura lokaci ƙalilan wanda za ki girbi sakamakon abin da kika aikata. Saboda haka ba wajen nan.
Ba zan fita ba kuma ba zan ban nan ba wallahi sai dai in zaka kashe ni.
Ke? Ni kike ɗaga wa murya haka? Ni kike kallo ina tsaye kina tsaye kike magana? Wace ce ke?
Na gaya ma ɗin ni matarka ce ai. Saboda haka ba zan ban nan ba sai dai ka kashe ni wallahi.
Za ki rufe baki ko ba ki rufe ba?
Ba zan rufe ba. Ba zan rufe ba.
Ba za ki rufe ba.
Har za ka iya ɗaga hannu kamare ni?
Kaɗan ma kika gani. Gaba idan kika ci haka abin da zan miki sai yafi wannan. Mota a saya miki.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi na ji daɗi sosai kai na gode. Kai.
Hello? Umma? Eh, ga nan dai akan hanya zan tafi gida ɗin.
To ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu. A mama na ce take son gani na. Ina ganin bari na baki kuɗin mota sai ki hau a Daidaita Sahu sai ki karasa.
Ina fatan dai lafiya ko?
Eh, daga dukkan alamu dai lafiya ɗin. Ga wannan ki sau ki karasa.
Da ka bar shi ma ai.
A ba komai, ba wani abu, ki karɓa. To shikenan, bye bye.
Okay. Na gode fa.
Yawwa.
Na gode fa. Mamarsa ce ta kira shi muna tare a lokacin da ya kamata in ji daɗi. Gaskiya sai na yi da gaske, sai na dage, sai na raba shi da uwarsa. Wallahi sai na raba shi da mahaifiyarsa nan. Muna ina cikin jin daɗi na kawai sai ta zo ta kira shi waya je har da rawan jiki ya wani ruɗe akan mamarsa ta kira sa. Wallahi sai na raba su, wallahi sai na ɗau mataki.
Ke so in sa Saliha ta kano.
Babu komai, Umma.
Ha ba Zaliha, ka zo baƙunta ka kasa cin komai. To shigo mana ka tsaya.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya, na gajiya.
Ba gajiya.
A ke kuma ashe kina nan, na je gida ba kenan. Shi nan kika taho.
Ta gaya min duk abin da ya faru tsakaninka da mahaifiyarta. Wallahi ka bani kunya. Ai tun kwanaki da ka zo gidan nan ka ci abinci, na san cewa akwai wani abu da yake faruwa tsakaninka da matarka, amma ka kasa gaya min.
Wani abu ne, abin fa da ya faru fa ba wani abu ne babba ba fa.
Kaga, ko babba ne ko ba babba ba ne, ni babba ne a gurina, tunda ka tayar da hankalin matar. Ka duba ga yarinyar nan juna biyu ne da ita, amma sai faman wulaƙanta ta kake. To me kake nufi?
Umma, Zaliha ba ta jin magana. Ba ta jin magana ko kaɗan. In na ba ta umarni ba ta bi, sai abin da ta ga dama shi take yi. Ta fita lokacin da ta ga dama ba tare da ta tambaye ni ba. In ta dawo kuma ba za ta yi min bayani
La, yaushe haka ta faru, Hamisu? Ni ɗin?
Ƙarya zan miki? Kin ga irin zancen ko? In faɗa ta faɗa. Faɗi magana kuma ta ƙaryata. Ba ta ganin girma na. Duk gashi na abin ta ga dama take ta ɗau ƙafa.
Na ce ya isa ko Hamisu? Ni fa ba kiran ku na yi ku zo nan ku zauna ku rinƙa yi min sa'in sa ba. A'a, ba wannan nake so ba. Ke Zaliha, tun da kin ji laifinki ya gaya miki, to ki bashi haƙuri kuma ki kiyaye gaba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ba zan sake.
Kenan ni ya wuce abu ni da ban ɗauke ta da zafi ba kuma ba fushi nake da ita ba. Rashin fahimta ne da ta fahimce ni ko kuma ta ɗauke ni a matsayin mijinta karɓi umarni daga gurina. Ba wani abu. Amma ɗora so nake ɗora ta akan abin da Allah da Annabi ya faɗa. Tana kaucewa.
To yanzu shikenan magana ta ƙare. Amma daga yanzu kar ka sake yin irin wannan dogon fushin, bai kamata ba. Ai sai ka karya matarka zuciya. Allah ya kyauta.
Amin amin. Jim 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 shige shige mu. To. Kuma sai an jima.
To Zaliha, a gaida gida. Allah kiyaye. Yanzu idan an yi magana sai su ce su ga 'yan zamani, amma 'yar matsala ƙalilan sun kasa daidaita ta a tsakaninsu.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba, na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne.
Wai yanzu dan Allah Hamisu, dama akan wannan ne kake fushi da ni haka?
Kin ga ban da lokacin sauraron ki.
Saboda haka ki fita min daga mota. Ki fita na ce.
Yanzu wai Hamisu, kana nufin duk abin da ka faɗa a gaban Umma ƙarya kai kenan?
Ke, abin da nake so ki gane, wallahi tallahi idan kika ci gaba da ɗaukan maganganuna kina kaiwa mahaifiyata ki haɗa ni da ita, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Ni lokaci nake jira sannan a hankali in ɗau matakin da zan ɗauka a kanki. Saboda haka ina miki kashedi, idan kika ci gaba da zuwa kina ɗaukan maganganuna daga nan zuwa nan kina yaɗawa a gurin mutane, to lokacin da na ɗauka zan matso da shi kusa in yanke hukunci na alaƙar aure da na yi niyya kuma zan da ke. Kuma abin da nake so ki sani, nan da lokaci ƙanƙani wacce kika fi tsana a rayuwa, sakatariya ta Lami, zan aure ta kuma zan kawo ta cikin gidan.
Lami?
Ƙwarai.
Wannan wani irin tsana kai min ne Hamisu wai haka?
Baki ga ma komai ba. Baki ga komai akan tsanar da nake miki ba. Ni kaina ba zan iya kwatanta miki irin girmanta ba. Get out of my car. Get out. Ki fita na ce.
Ai babban albishir zan miki. Kin ga yadda mai gidana yanzu yake mu? Kin ga duk wani ɗawainiya na ya ɗauke, kin ga yadda yake sauke min daloli? Kin ga kayan abincin gidana kaf yanzu shine. Menene kaɗan a kayan gida? Drinks ko? Wallahi idan kika shiga firij ɗina gaba ɗaya shi ne. Yan uwana, iyayena duk ya ɗauki nauyinsu. Idan kika ga kuɗin da yake sauke min, ya ninka salari na so 1000.
Wow.
Da gangan sai in ɗan yi fushi in gwada shi irin gwada shi ɗin nan, sai ki ga hankalinsa ya tashi. Ya yi ta lallaɓa ni kamar ba shi ba. Bari in taƙaita miki zance. Yanzu maganan aure da kansa ya ɗauko, wai a yi maza maza a yi auren nan ni da shi.
Ewe! Hey! Ngba, injin yamuri.
Bari uba mun yi wuta.
Allah ƙawata.
Ke?
Allah bani wanda zai mun abin da ake miki.
Ba ki ga abubuwa duk sun canza ba, ki ganni ba hankali na a kwance.
Gashi nan kuwa sai fresh kike yi kina wulakanci.
A'a.
A haba dole ma ya biki.
Ke dai bari kawai.
Bai biki ba me aka yi?
Eh, in kika ce bi ai kin bata lamari.
Again? Hi. Ki tashi mu je asibiti.
Asibiti kuma? Lafiya?
Idan muka je can za ki ji abin da zai faru. Magana da nake maka a halin yanzu, kwantena biyu tana nan ta iso bakin ruwa. Sauran guda uku suna kan hanya. Kuma tuni muka tura mutanenmu domin su yi ƙoƙari su kiliyarin ɗinta. Da zarar ta iso, insha Allahu za mu kira mu tura muku kashin farko na kayan. Amma mu kanmu ba mu ba ne ko kuma ba jin daɗin ba ne a ce har an kawo ga haka. Da Allah alai mubarak, I'm very sorry for this.
Alhaji Hamisu, ai wannan ba wani abun damuwa ba ne. Ka san dama ni ban da matsala da kai tunda ka san ni na san ka.
Ba muka fara ba. Ko da abin da nake tsoro, His Excellency nake tsoro, ka san manya sai ana lallaba su, ko ba haka ba? Kuma dududu abin nan yau fa saura sati 2.
Ai muna lura da lokacin. Ai mu kanmu wannan bikin ai celebration din mu duk tare da Allah, I'm very sorry for the delay din da aka samu.
Babu damuwa, babu damuwa, ni zan koma.
Yawa.
Sai mun yi magana yau.
To thank you very much. Thank you very much. Yawa, sauka lafiya.
To da kuka je asibitin me kuma ya faru?
Tun da muka je, ya sa aka masa kayanin, aka ɗau jini na. Har muka je muka dawo bai ce da ni komai ba. Ummi, Ummi na gaji. Na gaji da irin wannan abubuwan. Wallahi na san shiga tsakanina aka yi da Hamisu.
Kamar yaya ƙawata? Shiga tsakani kamar yaya?
Ya sanar da ni cewa zai aure Lami, kuma ya tabbatar min da haka. Kuma ya ce sai ya sake ni.
Lami kuma? Wace ce Lami kuma?
Wace sakatariyarsa ce. A baya na sha gwagwarmaya sosai da ita. Sai na gano cewa babu komai a tsakaninsu, ita ce dai kawai take son sa. Yanzu kuma ya tabbatar min da cewa zai aure ta. Yanzu ma an kusa bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Na shiga uku. Wannan magana haka take, kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ƙawata, bari in je in dawo.
Ina kuma zaki?
Kaina ne naje na sara mu.
Lafiya?
Hamisu yana nan.
Yana ciki daga ina? Ke! Ke! A wannan mahaukaciya ce. Ke! Ke! Ba ki san wace ce ne. Wannan ai hauka ne.
7:30 ne, amma sun ce za su sauko 8. Eh, abi ne.
Ke malama! Get out malama! Ki wuce ki fita! Ya za a yi ki shigo wa mutane ofis babu sallama, ba neman izini.
In fita in je ina, kin san me kike yi kuwa?
A Lami, ƙyale ta kawai, rabu da ita.
Amsa.
Jeki.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi, me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take da Zaliha. Amma abu ya ci shira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwa. Ka taimaka min. In ban aure ka ba zan iya rasa raina.
Inna lillahi. Ummi, kin ga dakata Ummi, na ji. Yanzu abin da za a ki je gida zan same ki.
Ka yi min alƙawari?
Na yi alkawari, je ki.
Aikin banza. Hello, Jummai. Kin ga ba wani zancen gaisuwa. Kin san wata wawiya? Wata wawiya ce ta zo ofis ɗinsa, wai tana son shi. Wai wata ummi. Eh? Kuma fa kin san me? Ƙawar matarsa ce fa. Wai kuma son shi take. Ita ta isa akwai wata macen da za ta zo ta bata min rawana da tsalle? Ki duba wahalan da muka sha wurin shawo kansa aka mallake min shi. Amma wai sannan wata wawiya jaka ta zo ta ce wai tana son shi, har ma ta zo ofis kai tsaye ta wuce. Ai wallahi ko matarsa ce bata isa ta min haka ba, barantana wata wawiya. Wallahi sai na ɗau mataki a kanta, sai na yi maganinta. Eh.
Kin san me za a yi? In na tashi zan biyo ta wajenki. Mu koma gurin bokan nan, shi ya san yanda zai musu, ya musu fata-fata, ya musu farraƙu mai suna Ummi ma kar ya ji yana son ta. Yanda aka musu da matarsa aka yi farraƙu tsakaninsa ya tsane ta. Eh, ba da mu. To shi ke sai na zo.
Tsaya, ba wannan ba ƙawata. Ki daina gani muna dariya, muna jin daɗi, muna nishaɗi. Wallahi ba haka. Malam ya faɗa min duk wannan abin da kike, idan kika bari wani ya ji ko ya gani, to wallahi aikinmu ya lalace. Na faɗa miki.
Hauka nake yi, hauka nake yi. Ai ni kullum ina roƙon Allah, Allah ya rufa min asiri. Hauka nake zan bari in faɗa wani abin da muke. Ai daga ni sai ke. Abu na sirri. Haba da Allah, sai ka ce baki sanni ba, zo mu ƙarasa.
Na dai faɗa miki ne.
Wallahi yalla bai.
Kin ga dakata. Kar ki ce komai. Kin bayyana komai kuma na ji komai.
Na shiga uku. Na shiga.
Shigo, shigo mana. So nan zo zauna. Zaliya,
Na?
kin san wannan?
Na san shi. A layin su Ummi yake.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ni ce. Amma yaushe aka yi?
To alhamdulillah. Wannan hoton da kuma wannan da aka turo min kwanakin baya su ne makasudin samun kanmu a cikin matsalar da kika ga na canja miki. Amma kafin nan, ina so ki kira ƙawarki Ummi ki ce kina son ganinta.
Hello, ƙawata. Ya aka yi? Kina ina? Ki zo gidana, akwai labari sosai. To shi kenan, sai kin zo. Wace tana so.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda bayanin dogo ne. Amma wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai iya farraƙe miki duk abin da ya faru. Ya aka yi? Wane bayani kai mun?
Wallahi duk ba laifina ba ne, duk Ummi ce ta sa ni. Ni ma ba a san raina ba wallahi. Ni ma problem ne da ni na registration a makaranta. Shi yasa ni ma ba a san raina ba.
Wai me ke faruwa ne, Hamisu?
Wato Zaliha, da farko dai zan nemi afuwarki da gafararki. Ki haƙuri duk abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya. Na farko, na yi nadamar irin matakin da na ɗauka kan rashin amfani da bincike da abin da na gani. Wannan saurayin da kike gani ya tare ni ya bani hotuna waɗanda su ne a cikin nan. Ya kuma ci gaba da tura min waɗannan hotuna a cikin waya wanda yake nuni da ke ce ga ki a otal tare da wani saurayi. An ganki kuna kaiwa da kawa, ke an nuna min ma in kika bincika akwai wanda kuke zaune da shi a bakin gado kuke kwance.
Mu ƙara gani.
Ya ci gaba da tura min waɗannan hotuna ba ƙaƙƙautawa, hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Ya ɗaure min kai. Wanda waɗannan hotuna ne aka zo aka gabatar min kin gansu nan. Sannan bayan wannan abin akwai babban al'amari da ya ƙara saka min shakku da razana. Akwai abin da kike ɓoye min ke da Ummi. Na ji ku lokatai da yawa kina ta ƙoƙarin ba za ki sanar da ni ba. Na koma na yi mamaki. Yau shin menene a duniyan nan matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu, wacce za ta zan kasance cewa ta sa min zulumi a rayuwa, wacce za ta kasance za ta sa ina tafiya amma ban san a hayyacin da nake tafiya. 'Yan kwanakin nan ban san a yanayin rayuwar da nake ciki ba saboda na tukunzuma, saboda rashin ganin adalcin da baki ƙoƙarin kin mayar min da abin da nake da shi miki ba illa butulci da cin amana. Ya ilahil alami na Zaliha, mene miki a duniya da zaki ɓoye min wani abin da zaki ce bana so, ba kya so na sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi? Korata aka yi a wajen aiki. Shi yasa ban faɗa maka ba. Leave without pay. Na ce sai na haihu zan koma bakin aiki. Gudun kan in gaya maka hankalinka ya tashi. Shi yasa ban gaya maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Zaliha, ba ni zaki zarga ba. Wannan saurayin tare da shi da Ummi su ne ummul aba'isin duk waɗannan al'amari da suka faru. Kuma da yake Allah cikin ikonsa ya tashi tona masa asiri, sai ta je ofis tana furta min magana cewa tana sona, tana ƙaunata, kuma tana so ta aure ni ko ta wani hali. Na yi mata fata-fata, na yi kuma mamakin irin kalaman da ta zo min da su, ganin irin aminantakar da take tsakaninmu. Ranta ya ɓaci ta fita waje. A nan ne Allah ya nuna min su tare da wannan saurayi. Suka hau a daidaita tare, ta riga shi sauka. Zuciyata ta kaɗu, ta samun shakku. Na bi shi na tare gaban babur ɗin. Na yi masa alkawarin cewa zan ninka abin da ta bashi domin ya gaya min zahirin alaƙarsu, dangantakarsu da kuma abin da suka ƙulla. Wannan saurayi shi ya gaya min tiryan-tiryan yadda aka shirya al'amari na ɗaukan hotuna, na jona kanki a kai. Wannan bawan Allah ya bani labarin yadda aka ɗauko hotonki, aka yanke kan, aka yi photoshop, aka yi amfani da wannan riga da kika bata domin duk a tarwatsa miki al'amarinki, ni kuma a samun yarda cewa i lalle ke ce. Ni a zatona na ɗauka damuwar abokin zama damuwar ɗan uwansa ne. Abin da na ɗauka kuma na fahimta a yanayin aure, mu shiga zulumi tare kuma mu farin ciki mu dara tare. Wai shin ko kin san cewa na kusa yanke hukuncin da da yanzu sai dai ne nadamar abin da na aikata? Babban dalilin da ya sa na ɗauke ki muka je asibiti maganar likita iganki ba wata magana ba ce illa ta a bincika min abin da yake cikin ki, shin nawa ne ko kuma na wancan da nake zargi ne. A dan likita ya tabbatar min da cewa DNA za a iya tabbatar da shi ko bayan haihuwa ba, da tun a wancan lokacin da na baki takarda na rabu da ke. Wannan ku shine babban kuskuren da idan na tuna inda na aikata zan daɗe ina nadamar wannan al'amari.
Me na mama Ummi? Me na mama Ummi take so ta raba ni da aure na? Take so ta raba ni da mijina da na fi so. Me na mata?
Ya kika tsaya a nan? Shigo mana, ga guri ki zauna. Sase.
Na'am.
Ƙawata, me ke faruwa?
Kin san shi?
Ni ban san shi ba.
Ƙarya kike wallahi. Ni din ne zaki ce baki sani ba?
Kaga malam, ban san ka ba, ina na san ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Amma ke munafuka ce, algunguma, wacce ba ta ƙauna Allah da manzon Allah.
Ka ji mutum zai min shari'a, ina na san ka zaka ce wani na san ka? Ni ban san ka ba.
Kai, ku dakata. Ke za ki kalli ido na ki ce ke baki san shi ba? Idan kin mai ƙarya, ni za ki kalli ido na ki min ƙarya ne? To bari in gaya miki, duk abin da kuka shirya da tuggun da kuka shirya domin ku haɗa ni ku ɓata min aure tsakanina da matata, Allah ya tona asirin ku.
Dan Allah me ya ce muku? Wallahi shari yake mu ƙawata.
Kin bani mamaki Ummu. Kin bani mamaki. Ina ta zargin wata can daban. Kina nuna cewa kina so na. Ashe mijina kike so. Allah ya isa tsakanina ni da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba.
Amma kai munafiki ne wallahi.
Ke baki ji kunyar kanki ba, baki ji kunyar amanar da kika nemi ki ci ba, baki ji kunyar irin kalaman da kika same ni a ofis kike furta min ba, baki la'akari da irin tasowa da ƙawancen da kike tsakaninki da ke da Zaliha ba. Saboda ke baki fi ƙarfin zuciyarki ba, kin bi son zuciyarki da son ra'ayinki, shine kika shiga kika shirya tuggu da tugwigwila domin ki ci min mutunci, ki ci wa matata mutunci. To Allah ya fi ƙarfinki, Allah ya tona asirinki, kuma ba za ki samu nasara ba. Saboda haka fita ki ba mu guri. Me kike nan? Bita so solusan banza, haka za ka kare. Zaliha, me na kuka kuma? Me na kuka? Ki kwantar da hankalinki. Waccan ma da na yi niyyar zan aikata wannan magana aure na janye, na tura mata takarda na ce na kore ta daga aiki, kuma ba wannan magana da ki yi haƙuri, ni zan nemi gafara a gurinki saboda abin da na aikata miki rashin sani.
Ta yaya ba zan yi kuka ba mijina? Wacce na aminta da ita tun ƙuruciyata, a ce ta ci amanata?
Sheɗan ɗin kenan. Sheɗaniya ce, kuma haka za ta haɗu da shi can su ƙarata tun da dangin su ɗaya. Kwantar da hankalinki, kar ki damu. Lafiya? Lafiya? Zauna sosai, bari in ɗebo kayan haihuwa, zauna.
Wayyo, wayyo, dan Allah ka yi sauri.
Na mu kullum.
Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki har kika tsane shi haka.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, ai dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wike idan na baki damar me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me yasa kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba dan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.